Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A wannan rana ta Asabar wanda ya daidai da 27 ga watan 4 shekara ta 2024. Ga muta tare da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Manu Shagon Garkuwan Cindo shine zai buga dambe ranar Ladi, dambe na naira 100,000 kamar yadda kuka ji sanarwar mu, tsakaninsa da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. To masu kallo, mun kawo Manu Shagon Garkuwa domin mu ji daga gare shi, mu ji yaya zai salon dambensa, ya kuma yake kallon tsakanin dambensa da Alhassan, inda damben zai kasance. Dambe ba faɗa ba ne, wasa ne. Manu, barkanka da shigowa.
Barka dai.
Manu, kuna da dambe ranar Ladi tsakaninka da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda. Dambe ne na naira 100,000. An san dambe ba faɗa ba ne, kuma ba a san gurma ma da faɗa ba a dambe.
Haka ne.
Manu, kun taɓa dambe da Alhassan?
Eh, mun yi dambe ma ya fi ma ƙirga, amma ba ta taɓa yin kisa ba.
Ba kisa tsakaninku?
Ba kisa tsakanin mu.
To, Manu, na san dambenka da Alhassan dambe ne na neman arziki. Ba dambe ne na faɗa ba.
Sosai ma. Haka ne wallahi.
Ya kake kallon damben? Gurmaɗa suna cewa sun ɗan fara jin tsoron dambe da Alhassan tsakaninka da shi, saboda suna ganin kamar cewa ƙarfinka bai kai dambe da Alhassan ba.
A'a. To, dambe ce ai. Dambe ka mace ne mai ciki, ba san me za ta haifa ba. Yana iya buge ni, ina iya buge shi. Tunda mu in shi shekara na muna dambe da shi.
Ba kisa.
Can duk bai ƙarfi na ba. To har yanzu ma hakan take. Eh.
Manu, dambe kun yi dambe da Alhassan da yawa kamar yadda ka faɗa, kuma dambe ba ta yi gwani ba. Wannan satin a jikinka kana jin damben za ta yi gwani?
A dambe kan fa lafiya lau, na ce ma sai an tashi.
Babu wani katsewa da kai ko rotsewa ko tsoro?
Ai ni ban haba kuma dambe. Dambe ban rotse ma dambe. Kawai dai in za a yi kawai a yi. Haɗuwa guda ce a yi.
Manu, wasu suna kallon kai ƙani ne ga Garkuwan Cindo. Kuma Garkuwan Cindo ya yi dambe, ya yi dambe, damben da a Gurmaɗa an daɗe ba a samu gwani irin Garkuwan Cindo ba. Ba mu ce ba a taɓa samu ba, amma an daɗe ba a samu gwani irin Garkuwan Cindo ba. Wasu sai suke ganin za ka biyo jarumta irin ta Garkuwan Cindo kuwa?
To ka san kowa da damben shi. Bai yiwuwa ka ce sai ka yi damben wane. Kuma bai yiwuwa ka ce sai ka yi damben wane tun da ba hannunku ɗaya ba.
Wasu suna ganin wannan damben da za ka yi da Alhassan, inda garkuwa ne da mintuna zai ba da, ya ce minti kaza zai buge, kuma a minti kaza ɗin nan sai ya buge. An ji kai baka ba da irin wannan mintuna ɗin ka ce minti kaza.
Haka ne, kowa da lokacin shi ai.
A yanzu tsakaninka da Alhassan ka ce ba a taɓa yin kisa ba, amma kun yi dambe ya fi 10, kun yi kai dambe ya kai 10 ko sama da haka?
To gaskiya ni dai ban san iya damben da
Kun yi dambe ina da ina da ina da ina kuke dambe?
Mun yi dambe Katsina, mun yi dambe abin Kano ma mun kai dambe.
Kano.
Eh.
Sannan kun taɓa dambe a birnin Kebbi?
A'a.
Ba ku taɓa dambe a Da Katsina.
Iya Kano ne da Katsina.
Sai gashi nan kuma ta sake haɗa ku. A nan Maraba kun taɓa dambe?
Ba mu taɓa dambe nan Maraba ba, amma gobe dai za a fafata.
Wasu suna cewa wai Gurmaɗa suna jin tsoron Alhassan.
A'a. Tsoro kuma ɗan mutum. Haba, tsoro kuma Wanda ma sun ka yi shi ma ba ji tsoron shi balle shi.
Haka aka ce. Yanzu a
Dai san bai tsoron mu, mu ma ba mu tsoron
a masu dambe a yanzu tsakanin kudu da arewa akwai wanda kake ganin sun fi Alhassan dambe?
Wa?
A tsakanin kudu da arewa akwai wanda, tunda ai ba za ku yi dambe Gurmaɗa da Gurmaɗa ba. Ka ce wani kun yi dambe da wanda suka fi shi. A tsakanin kudu ko arewa akwai wanda ke gani ya fi Alhassan dambe?
A'a. To ai duk yadda kai wani ya fi ka. Ai ko shi ma yaushe, ai shi ma bai daɗe da tashi ba. Dole za a samu wanda ya yi shi.
Manu, wannan dambe kudawa, wato ba kudawa zan ce ba kai, jamawa sun sha alwashin sai sun kai ka ƙasa a wannan sati.
To
Ko kai ka sanar da masu gidajen ka wannan damar kafin ka taka shi?
A'a. Sun sa alwashi sai sun kai ni ƙasa.
Eh.
To Allah kai ba su ba.
Saboda sun ce sun ji haushin kisan da autan FBA wa Alhassan. Sun ce akan ka za su huce.
To a kai na Eh, in kisa ta zo ai ni zan ɗauki dala ce. Su ba su da tawakkali ne. Eh, an musu kisa sai su tada faɗa. Mu ko ba ma haka nan. Kawai
In ka ce su tada faɗa, in ka ce su tada faɗa, kamar duk jama'a faɗa suke tada.
Ai mana.
Daman dukkanin su tada faɗa ko kuma akwai wasu daga cikin wanda suke tada faɗa?
To kai ba ka ganin ko kisan da an kai ma Ali zuwa ya fa ya riga ni fa don a tada faɗa.
To ai ka ce dan Ali, in ka ce dan Ali, dan Ali shine Jamus duka, shine Jamus, ai ba shine Jamus shi kadai ba.
A haka nan suke.
In ka ce jamawa kamar in ka ce jamawa in ka ce jamawa kamar kai jam'u kenan.
Eh, haka nan suke fa. Haka nan suke to in gama, eh, haka nan suke.
Dukansu duka Jamus.
Su suna son su yi ba su a yi musu.
Kuma dambe yar faɗuwa ce ko?
Kuma dan bakan ta gaji haka, dole kana bugewa ana buge ka, ya za ka yi baka faɗi ba, tunda ba kai kai kanka ba.
Gaskiya ne.
Ba kai kake ba kanka sa'a ba, Allah ke ba kowa.
Haka ne.
Dole sai ka faɗi ko ka hawa dambe ko ka a shago ɗan dunawa.
Ya karewa dambe ko?
Eh, dole sai ka faɗi.
Manu.
Ko kai afafal.
Ka gaji dambe. Za mu iya cewa uba da ƙanin uba da yaya da ƴan uwa, wasu daga cikin uwa duka sun yi dambe, kai ma ka taso kana dambe.
Haka ne.
A dambe gano ka san ƴan dambe ba suka faɗan gaskiya ba, amma na san Manu zai gaya min gaskiya.
To.
Na san kai baka ƙaryar kisa kuma baka ƙaryar ka ce baka shakka wani. A harkar dambe yanzu wa kake shakka? Ka ji kana baka tsakani Allah ka ji baka son yin dambe da shi sai in dole ta haɗa.
Shakka. A ni kawai da dambe ta haɗa za mu yi, amma tsoro kan ban jin tsoron kowa.
Eh.
Tunda mutum kake mutum nake, kuma Allah ke ba da sa'a. Kaga ko da an yi sai in ba ya ba.
An ce kana tsoron Ramadan.
Wani?
Eh, haka aka ce.
Wa ya ce haka nan?
A'a, mutane suke faɗa mana, ƴan kallo. Ka san ƴan kallo mu Ramadan.
Ina jin tsoron wa? Kai, la ilaha illallah. Ramadan?
Eh, an ce abin da ya hana ka in ka leƙa ka ga Ramadan a can wurin, yanzu da zai zo, an ce zai zo nan garin. An ce zai zo nan garin ma tsallake za ka kai ta Kano. In ya je in ka gan shi a Kano kuma sai ka tsallake ka yi wani wajen. Eh, gaskiya ne?
Kai. Da Allah gaba wannan magana mana.
Eh.
Ina jin tsoron wa?
Ramadan.
Ramadan?
Eh.
A ni kan ya za in ji tsoron ɗan mutum. Rai garan rai garan fa. Kuma ka ce ina jin tsoron shi.
An ce sati mai zuwa sati mai zuwa ma dan ba za ta haɗa ku da shi a nan gidan.
A haka ma nake so ai.
Eh. Tsakaninka da Ramadan kisa da nawa nawa da nawa kuke?
Eh, gaskiya ya yi min biyu, na mai guda, kaga na buge sun ka tada faɗa. Ya zo na buge zan je a zagaya ya riga ni.
Eh.
Ɗan Liti ma bai sani ba.
Eh.
Yana can ko bacci ma yake ko me, kuma ya taso yana ta ana ta rigingimu rigingimu.
Eh.
Kisan dai ba a zagaya ba.
Eh. Ba da kisan ba?
Eh, to haka suka ce.
To yanzu kuna biyu ba ko ɗaya kenan.
Amma dai ni na san buge ne. Eh?
Kuna biyu ba ko ɗaya kenan.
A'a, ni dai na san na buge shi.
Eh, amma dai ba a zagaya ba.
Su ne can Kano sun ce ba wai tunda ya tada faɗa ba, ai tunda ya tada faɗa kaga ba za a zaga ba.
A to in dai an yi kisan ai dole sai an zagaya tunda a al'adar dambe kenan.
Al'adar nan bai in gida ya kawo mu je da faɗa fa.
Eh. Dole kisan tana nan.
To ka gani.
Ko kashe gari sai an zagaya Manu.
To.
To yanzu kana nufin kuna 2-1 kenan ko kuma ɗaya ko kuma biyu ba ko ɗaya?
Eh. 2-1 dai muke.
2-1 kuke.
Eh. Kuma ya san waye ne. Kaga ko ba magana wai a ce wai ina jin tsoron shi. Ya san waye ne. A dambe.
Manu, a harkar dambe a wannan lokaci kamar yadda na gaya maka ce baka shakka kowa.
Eh. To wa nake shakka?
Ko irin su Alƙalin Bello baka shakka?
A Ali Ƙanin Bello?
Eh.
Shi Ali Ƙanin Bello in ba da rataya da yake ai da mun daɗe muna dambe da shi. Kawai don ratayar nan da yake ya ce rataye ka inda yana sa ya sa wayo ya ce bai rataya ya kai duka.
Rataye kaka tsoro ko? Eh. Kai ma ka kai.
Shi da tun yaushe ma an gama da shi.
Eh, amma ratayen nan kake tsoro.
Wallahi. Amma shi ai Ali abin da ya sama yara ba su kama shi ratayan da yake yi.
In ya rataye kan nan sai ya nukurkusa ka.
Shi ne ke kyautar shi. Shi ne yake kyautar shi.
Eh.
Amma da tun da daɗewa an wuce da sanin shi.
Kun ba da shi.
Wallahi. Kawai dai ratayan nan da yake yi.
Haka ne.
Dama shi can ma dama kokowa yake yi. Kaga ko ba kanta eh.
To yanzu ka Manu, shi dambe kamar yadda na gaya maka kun gaji dambe ne. Wai aƙalla ka kai shekara nawa ma kana dambe, Manu?
Da gaskiya ni bari in gani ba zan wuce shekara 5 haka.
Shekara 2.
5 fa.
5.
2, eh.
Shekara 5 kana dambe.
Eh, ba zan wuce haka ba.
To me baka sha'awa ka fito dambe, Manu?
Ah, ai ni fa in gaya ma tsaya ka ji.
Bayan ƴan uwanka duk sun yi dambe su garkuwan Cindo. An ce lokacin da ka fara dambe ma garkuwan Cindo hana ka ya ce ba za ka yi dambe ba, gaske ne?
Tsaya ka ji in gaya ma abin da ya sa na shiga dambe.
Yawwa.
Abin da ya sa na shiga, ina zuwa gidan dambe, muna zuwa Lagos. Ina zuwa gidan dambe Alaba. Ina gani yadda ake yi, kuma na ga dai Eh, eh mana.
A lokacin kafin ka fara dambe kake zuwa Alaba? Me yake kai ka Alaba to?
Sana'a mana.
Okay, na ji.
Ba Alaba fa, Gwandu muke zuwa. Sai mu je Alaba kallon dambe duk Lahadi. To, na ga dai wannan abin dai ina iya nema, ba tun gida muna ɗan yi.
Tunda wanda ma bai gaje ta ba yayi balanta.
To, Ga kuma wanda ma ba su kai ne ba suna yi. Kuma ni dan baya da ƙarfi na ma na shige ta. Kaga ko na ce to tunda yana iya yi kawai.
A yi ta ta ƙare.
A yi ta ta ƙare.
Da ka fara dambe, ranar da ka fara dambe, a ina ka fara damben?
Eh. A Lagos ɗin na fara Alaba Gidan Aminu Ƙaura Goje.
A Lagos ka fara tubiya? Gidan Aminu.
Eh.
An buge ka ranar ko ka buge?
Na buge kai, buge buge kai.
A ranar ka fara dambe?
Wallahi. A ranar sai da na yi dambe biyar ma.
Kai ta kisa?
A kisa biyu na yi gaskiya.
Kisa biyu.
Eh.
To Manu, da kai dambe ɗin da ka zo ka shiga dambe, gida ba a san ka fara dambe ba. Da ka koma gida ba a ce maka to kai Manu, me yasa ka je ka shiga dambe kuma ba ka sanar a gida ka fara dambe ba?
Eh, Gaskiya mama ta sai da ta yi min magana, sai da ta yi min faɗa.
A maka faɗa ba?
Can kuma yadda ya je ya ba ta hankuri. Muka koma abin ga. Can wajen Birnin Kebbi muka je, ya ce ta yi hankuri da Allah mu je abin ga. Can wajen Bayawa.
Na san wannan dambe da za ku fafata gobe Manu, dambe ne kamar yadda na gaya duniya tsakaninka da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, damben da za mu ce ba a taɓa yin ta ba a nan jihar Nasarawa, a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Wanne fata za ka yi Gurmaɗa? Na san baka jin Hausa sosai. Za ka yi mana, za ka yi inda Gurmaɗa suna za ka yi mana fatan nan Fulatanci da Hausa. Wanne fata za ka yi Gurmaɗa?
Ina ma kowa fata alkhairi. Kuma ya san Allah gobe za a yi ta ta ƙare. Allah da ya ba mu sa'a.
Ko kai ko Alhassan?
Eh, za a yi ta ta ƙare. Gobe za a hidda gwani.
Haka ne. Akwai masoyanka na kowane ɓangare, akwai kudu, akwai Jamus, duka kana da masoya.
Sosai ma.
Su kuma me za ka ce musu?
Su ma yana musu fata alkhairi. Su kuma su ƙara taya mu da addu'a.
Haka ne. To masu kallo, za mu iya cewa Manu Shagon Garkwancin da kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu, wato wanda za su fafata damba gobe tsakaninsa da Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda a gobe Ladi 28 ga watan 4 shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, za mu ce gobe Ladi kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ba ku kun san dai dambe ne wanda za a yi ɗaya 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 har guda uku. Akwai damben Bahagon Autan Mamman Yaro daga ɓangaren Jamus wanda zai fafata da Autan na Aisha daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Sai Manu Shagon Garkwancin da shi ma zai fafata dambe tsakaninsa da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, shi ma dambe ne naira 500,000. Sai za mu rufe muku, wato za mu rufe muku dambe a gobe da damben mata wanda za a fafata tsakanin Ummi wacce ta fito daga ɓangaren arewa, wacce ta fito daga jihar Kaduna, sai kuma Fati Alanta wacce ta fito daga ɓangaren kudu ta jihar Nasarawa. Duka za mu kawo muku wannan dambe a gobe Ladi in Allah ya mu. Za mu ce kada ku bari a baku labari gobe, kada ku bari kallo ba ku masu kallo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.